To alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Waɗannan kwanaki guda 10 na ainihin Zulhijja yana daga cikin abin da ake so a yawaita maimaitawa saboda muhimmancin waɗannan kwanaki, wato shine ainihin yawan kabarbari, shine ayi kabbarori ma Allah subhanahu wa ta'ala, a yawaita yin hailala ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma a yawaita godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na fara, ana son a yawaita maimaita waɗannan kalmomi. Ko da yake a da an ɗauka cewa idan mutane suna zaune a gida, sai idan an yi sallah tukuna sannan za a lissafa salloli kamar guda 15 waɗanda za a ringa waɗannan kabarbari a bayansu. To gaskiya malamai da yawa sun yi bayanin cewa tun daga 1 ga watan Zulhijja ya kamata a girmama Allah subhanahu wa ta'ala da waɗannan kalmomi. Saboda haka yana da kyau duk inda mutum yake, sawa'un ya zo aikin haji ne ko kuma bai zo aikin haji ba, bi ma'ana yana zaune a gida, ya yawaita faɗin waɗannan kalmomi. Wanda kuma a ranar sallah ana son a yawaita maimaitawa kamar yadda yake bayan sallah da kwanaki 3, nan ma ana son a yawaita maimaitawa. Haka ma mutumin da yake ya zo aikin haji, shi ma yana daga cikin abin da ake so ya yawaita maimaitawa a cikin waɗannan kwanaki guda 10, shine ambaton Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda muka ambata, da yawan karatun Alkur'ani. Sannan kuma daɗin daɗawa, ranar tarwiyya, ranar 8 ga watan Zulhijja kenan, zai ƙara da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik har ya zuwa ƙarshe. Sannan kuma zai hada da waɗansu addu'o'in da yake buƙata. Sai dai a ranar 9, ranar tsayuwan Arfa, to a ranar ne aka fi son addu'o'i kan kowace irin addu'a, kowane irin roƙo mutum yake da shi, kowace irin damuwa, in dai har ya halarci filin Arfa, to ya ƙoƙari ya ambata ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai samu biyan buƙata. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi alfarma ma wannan wato ainihin addini na musulunci da wannan daraja, musamman ma al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, da ya ba mu waɗannan kwanaki guda 10. Har wasu malamai suna fahimta waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja kaman ainihin martabansu da darajarsu ya fi kwanaki 10 na ƙarshen watan azumin Ramalana, saboda Ubangiji ta'ala ya kaddara a cikin waɗannan kwanaki ga yawmu tarwiya, ga ranar Arfa, sannan ga ranar Alhajjul Akbar kamar yadda ake gani a kowace shekara. Sannan kuma akwai nasosi da suka tabbatar da cewa waɗanda suke zaune a gida ana buƙatar su yi azumi tun daga 1 ga watan Zulhijja har ya zuwa 8 ga watan Zulhijja. Sannan kuma ranar 9, ranar Arfa, wannan shine yake da nassi ƙarara. Shi yasa malamai suka ce azumi ranar Arfa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma yin azumi daga 1 zuwa 8 a watan Zulhijja wannan mustahabi ne, domin saboda shi nassinsa ƙarfinsa bai kai wancan ba. Duk wanda ya azumi a ranar Arfa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kankare masa kurakurai na ainihin shekaru 2, shekaran da ta gabata da shekara mai zuwa. Amma idan mutum ya azumi daga 1 zuwa 8, an ce wannan zai samu lada mai yawa wajen Allah, amma manzon Allah bai kwatanta irin ladan da za a ba da wannan bawan Allah ba. Saboda haka yasa aka ce wanda yake zaune a gida ya yi ƙoƙari ya yi azumin waɗannan kwanaki, da kuma azumin ranar sallah wanda mutum zai yi da safe, ba zai ci komai ba sai idan an dawo daga idi ya fara karyawa da ainihin abin lahiyarsa. In baya da abin lahiya kuma ya karya da dukkan abin da ya sauwaka. Amma wanda ya zo aikin hajji ba a son ya yi azumin waɗannan kwanaki, domin saboda kada ya rage masa kuzari. Amma idan yana da ƙarfin hali kuma yana da lafiya, zai iya azumin duk waɗannan kwanaki, ba a hana shi ba, domin saboda ƙarin lada ne. Sai dai abin da malamai da yawa suke fahimta, bayan da za a yi ka yi azumi, ka wuni kana azumi, sannan kuma da daddare ana buƙatar waɗansu ayyuka a ce ka aiwatar da su yadda ya kamata, yana da wahala ƙwarai da gaske. Amma idan wanda ya zo aikin hajji ya ce zai yi wannan azumi, babu matsala. Sannan ga yawan sadaka, ga yawan ainihin ziyartar yan uwa, ga yawan kyaututtuka kamar yadda aka saba yi a cikin watan Ramalana, haka ake son a sake maimaitawa. Saboda haka musamman shugabanninmu da suke raba Abin lahiya, su raba ainihin goro na lahiya, wato na sayan man gyaɗa da sauransu. Waɗannan abubuwa suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Dai tsokaci ana waɗansu kan ɗauki aiki ya fi ƙarfin su. Wani ya zo masallaci sai ya yi 24 hours ko sai ya kwana 2 yana masallaci. Wani za ga wajen alwala ma jidali ne, wajen da zai zo ya yi ya samu ya ɗan miƙe ya bacci ma jidali ne. Alhali inna Allah la yamallu hatta tamallu, Allah fa baya kosawa sai idan kun kosa. Abinda ake nufi shine duk wanda ya tsananta aiki wa kansa yayi ba bisa ka'ida ba, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka kai abin da zaka iya, Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu. Sannan kuma jihar mu ta Bauchi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mata albarka. Waɗannan ayyukan da aka ɗebo manya-manya, musamman na gyara garuruwa da inganta al'amura, muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da ƙarfin hali da iko mai girma gwamna ya samu ya kammala su kafin ainihin tenuwansa ya ƙare. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.